A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci ne mai sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kafin na ce komai, ina godiya sosai da saƙunan da aka dinga turo min masu cewa mai diwani wannan shiri na Gaskiya Ɗaya Ne ya tsaya, menene dalili? Wasu kuma sun san abin da ya faru, amma dai duk da haka zan ɗan yi bayani. Wato kamar da kuka sani, ko in ce wasu suka sani, a kwanakin baya, ko in ce sati 2 da suka wuce, kun san ƙanina Allah ya sa ya haɗu da rashin lafiya a wajen sana'ar shi Legas, aka kawo shi, to kuma ana ta tiritirin jinya har Allah ya masa rasuwa a ranar Alhamis, wato waccan da ta wuce, yau sati kusan 3 kenan. To wannan dalili shine ya sanya a wannan shiri na Gaskiya Ɗaya Ne ya saurara domin wannan yanayi, amma insha Allahu ta'ala tun da yanzu an yi 7 za mu ci gaba da yi. Sannan na sake yin godiya ga 'yan uwa waɗanda suka dinga turo min fatan alkhairi da kuma Allah ji ƙan rai da sauransu, waɗanda suke yi ta comment da masu yi ta message da masu yi ta WhatsApp, dukkan ku Allah ya saka da alkhairi, ba sai na faɗi sunayen kowa da kowa ba. Sannan kuma har ila yau dalili na biyu shine ka san kowane lamari idan babu kwanciyar hankali abin yakan ɗan yi baya. To bayan wannan kuma shi ma akwai ƙaramin yaro na shi ma da ba shi da lafiya, shi ma ya kai kusan sati 3. To yanzu dai ya ɗan fara samun sauƙi tunda har yana ɗan zaunawa, amma dai har yanzu dai jikin da ƙanshi. To duk ire-iren waɗannan abubuwa shi yasa muka ɗan dakatar da wannan shiri na Gaskiya Ɗaya Ne domin Allah ya kawo kwanciyar hankali mu ci gaba da wannan shiri mai albarka insha Allahu ta'ala. Don haka in Allah ya yarda yanzu zan ba ku wani labari domin ya zame mana darasi game da abin da ya faru da ni a 'yan tsakanin nan yau ina jin kwana 4 zuwa 5, kwana 5. Lamari ne na damfara. Kamar yadda aka sani 'yan uwa, sai mun yi haƙuri, wannan shiri na Gaskiya Ɗaya Ne, wato Gaskiya Ɗaya Ce, yana lura da abubuwan da suke faruwa suke shafar al'umma kai tsaye. Shi yasa na ce wannan abin tun da ya faru da ni, to in Allah ya yarda ko zan faɗakar da mutane akan wannan lamari wanda yake faruwa a koda yaushe a cikin mu al'umma. Wato ina zaman zamana ina zaune kawai sai na ga wani ya kira ni a waya, na muka gaisa da shi rumi-rumi, lafiya lafiya lau. Yake ce da ni, to ka gane ko waye? Na ce ban gane ba. To don Allah, wato akwai wani ƙane na wanda ya je yana kiwo a bayan gidan wane ne, zan kunna muku shi ku ji. Yana kiwo a gidan wane ne, bayan gidan wani ɗan siyasa dai, tsohon minista. Tsohon minista ne. To kawai shikenan sai Allah ya taimaka wai san su ya faɗa wani rami. To da suka je ciro shi, a yanda yake faɗa min, da suka je ciro shi sai suka tsinci akwatuna guda uku. Akwatunan nan da aka tsinta guda uku dukkan su zankare yake da daloli, dala 100 100, kowanne zankare yake da daloli rafa rafa. Wani akwai rafa 170, wani akwai rafa kuma fa ko duk takarda ɗaya dala 100 ce, kuma yanda yake gaya min. Don haka ina da hanyar da za a canza su. Wani ya ce a canza mai, sun ba wani takarda biyu ya je ya canzo musu su akan kuɗi naira 150,000 50. To aƙalla dai abin da suka gaya min, suna da wannan rafar ta 100,000 100, rafa guda 250. Don haka shi mai dalar ya ce tunda tsoho ne yana jin tsoro, amma ya ba mu duk dala 100 a kawo masa 20,000. Mu kuma za mu je mu sayar da duk dala 100, za mu sayar da ita naira 150,000. Abin da suka faɗa kenan. To kaga a ce a rafa miliyan nawa za mu samu, zai kai wajen miliyan 8. To kuma rafa ce guda 250. Ya kuɗin ya wuce tunani, ya wuce hankali. Tunda na ji haka na san damfara ce, kawai sai na bi su.
Ana ta kira na a waya, ina yi ina sa rikodin, ina yi ina sa rikodin, ina yi ina sa rikodin, ai gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza. Har aka je aka haɗa da wani ɗan iska wai shi tsoho, ya zo yana min wata magana ta Fulani, Fulani tsofaffi, gashi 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 gashi. Daga ƙarshe dai sai aka nemi cewa to abin da za a yi, tunda dai ko in zo nan inda suke Jigawa, ya gaya min sunan garin, ba na son faɗi sunan garin, ko kuma shi yaron in turo masa da kuɗin mota. Idan na turo masa da kuɗin mota, kai bari ma dai in kunna muku dai maganganun da muka yi. Bari in kunna muku, arama taimaka taimaka, bari in kunna muku maganganun dai da muka yi da su. Dan an ce gani wato menene? Ji ya kori menene? Za ku ji yanda lamarin yake. A yi haƙuri, ga nan ina dubowa. Eh, ga nan ina dubowa.
Bayan gidan gonan wani tsohon minista Labaran Ya fada rami suka shiga suka ɗauko kayan akwatunan, ka fahimta?
Gashi nan.
Sai suka ɗauko guda suna tare da kayan, ba su taɓa nuna ma wani ba ne, suka nuna wa wani mahauci rafa 10 daga ciki. Ya karɓi rafa 10, sai ya karɓi rafa, ya ɗauki rafa 5 daga ciki, ya je ya gwada musu, ya canjar musu da ya kawo musu. Ya musu kawai suka karɓa kwara ɗaya su kuwa. Sai ya karɓi rafa 5.
Saurara dai.
Ya sake dawo da sake mara da kashi. Sai ya ci gaban su. Kaga ya ci amana ko ba haka ba? Sake koma ya koma ya koma ya koma gida da shi kuma yana tare da
Arama a samun mun tsumma gumi. Najeriya. To in dai masu kyau ne, ai lafiya lau ne ai.
Ana wasu ne? Ana yin wasu?
Garanti sosai ma ko, ga nan ma maganar da muke yi da
Ok, to bari zan tura maka layin ganin na aka kira shi da layin WhatsApp ɗin naka, in ya so ka sa ya tura maka. In ya tura maka ka tabbatar ka gani, kaga sai mu tsaye da maganar da ya kamata. Ni ce ka ga amana ce ko ba ka ba ne a yau.
Ya to ai kaga na kasa gane wanda wane ne muke magana.
Na dan samu an aika an samu mun kati watan kana ji ko? Shi wannan kan a yadda muka yi da baban, kana ji, ya gaya maka ko rafa nawa ne gaba ɗaya ko? Akwatin guda uku ne. Akwai guda biyu masu rafa 70-70. Yanzu akwai kuma guda ɗaya mai rafa 50. Yawwa, haka yan kaɗa yawwa. To abin da ya faru, ka san farko akwai wani mutum a can lokacin da suka samu abin suka bashi. Suka bashi ya zo ya karɓi ɗari biyar. Na?
Ba ka ce akwatin
Akwati uku ne. Yawan Suka samu abin wancan ba su nuna mai akwatin ba, kawai sun ɗauka ne sun san tare da suka ɗaure.
A saurara dai.
Suka ɗaure suka nuna mai wancan ɗin ne ya fara nuna musu wannan kayan na 'yan siyasa su suke ajiyan irin wannan kayan. Saboda haka cewa lalle kuma yana da garantin cewa 'yan siyasa ba za su ajiye abin da ba shi da kyau ba. To shi ne ya zo a wancan ɗin abin da ya canza musu ita ma wallahi wallahi a yadda ya faɗa, ya karɓi ɗauri biyar, naira miliyan 10 ya kawo musu, ya ce akwai sauran kuɗin su, ya ƙara karɓar ɗauri biyar kawai sai ya tafi. Bayan ya tafi sun kira shi baya ɗauka, yadda aka samu kusan wata 2 nan da suka sami shi a waya yake ce musu wai sun ƙara samun wani kayan ne ko yaya?
Arama kana
Sai da tudun ya nuna a'a, mu dai kawai ya aka kasu fita bar mu da tararrafi. Shi ne suka ce wancan abin da aka ya kamata ka zo ka mana bayani. Ya nuna ai wancan ai abin da ya ba su na farkon nan kawai amfani da shi kawai, wannan abin shi ma abu ne na ba kuma sannan cewa kowa yana da haƙƙi akan wannan abun. Saboda haka in dai akan wannan ne ma ka ƙara biyan shi, amma in akwai wani ne zai iya dawowa ya zo ya ɗauka a je a sayar a raba. Abin ya nuna masa babu ya yi to shi ne har suka ɗan ɗora ya tsorata su cewa in suka yarda suka ɗauki kayan nan suka je wajen canjawa za a iya kama su fa, in akwai ka gaya mar gaskiya.
Ai tallahi, to shi ne baban ya tsorata tun fa lokacin Buhari kafin ya sauka daga lokacin da ya sa hukumar nan mai kama barayan gwamnati. Wallahi yana gaya maka ranka da ka ji dalilin da ya sa abin ya daɗe. To ni kuma da ya kira ne ya nuna mani ba wanda na gaya wa shi Malam Umar. Na gaya Malam Umar ya ce cikin gidan ma ba wanda na gaya wa. Kace a ba wanda na gaya wa. Ya ce kowa shiru. Yawwa, ya ce shiru, amma ya ɗani da dattijan aka bani takarda biyu na je can dutse na nuna wani yamuri ya ɗauke ta akan naira 150,000. Eh, ya bani 300,000, amma shi kuma da muka zo baban a yadda muka yi magana akan naira 20,000 20. To sai na bashi naira 100,000, na ce baba, abin nan tsakani da Allah ya fi haka. Ya ce abin da aka saye ta ni ba zan ɓoye maka ba baba, an saye ta 150,000. Sai ya ce wallahi tallahi ya bar mana ita akan naira 20,000 20, amma yanzu tun da dai har shi ɗin yanzu yana ɗan buƙatar wani abu, yanzu tun da ni nake karɓa 50 50, wallahi tallahi shi ne ya karɓi 100,000, amma ya bar mana ita duka akan 20,000 20,000, kowane rafa ɗaya akan miliyan 2.
Ku zazzauna.
Kaga shi kuma wancan ya mana ya nuna mana ta rafa ba ta kai miliyan 15. Yanzu dai akwai rafa 160 a ƙasa a yanzu haka da nake maka magana.
Ke ma zauna.
Idan kana yin WhatsApp ma zan je gidan dattijan ɗauki hoton kayan sai in tura maka, sannan kuma in haɗa ka da shi ku yi magana. Idan ni ne ma ko zuwa gobe ne zan ɗauko in zo in same ka kamar ɗauri 10. In ka nema za ka zo ka same ni mu ɗauki kayan gaba ɗaya in shirya in dai akwai wanda za a ce shi a samu a canza shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, wannan duka ba zai gagara ba insha Allah.
Yawwa, yawwa Maulana.
To ba damuwa, dan a yanzu haka kana jin ko a yanzu haka nan tunda ya tura min lambar ta maka da yanzu yana wajen gidan baban, yanzu zan ƙara samu zan je in haɗa ka da shi. Kana yin wasu ne?
Ina yi mana da wannan.
Bari mu je in haɗa ka da shi ka yi magana, zan ɗauki hoton kayan tura maka yanzu. Ya kace masa ya fito wanda akwati ɗaya, sai in ɗauki hoton kayan tura maka. Bari in ƙarasa gidan. Babu damuwa, Ubangiji Allah ya wuce mana gaba, Allah kuma ya mana jagora.
Ka ji tsinanne wai Allah.
Ya ce masha Allah, bari yanzu in na ƙarasa gidan da yake ina kusa da gidan zan kira ka. Ya ce masha Allah.
To ku tsaya dai ku yi haƙuri, ku tsaya ku ji.
Assalamu alaikum.
Ku tsaya ku ji. Ku tsaya ku ji wani iskanci.
Ya baraka da kawo ka duba yanzu ma ga wata ma na ɗan ɗebi ruwa na sa ta a ciki saboda mu tabbatar ba mai yake cewa wai ba za ta yi komai ba. Na ce a ba abin da za ta yi, saboda dan a gwada a gani za a gani. Yanzu kawo ka duba. Da kawo ka duba, in ka gani suka gaya musu da yake wayar ba tawa ba ce a ranar wata wani irin masu zuwa irin goge maida musu duba a gani.
Yawwa, na ce na gan su. To yanzu me a mataki na ƙarshe?
Mataki na ƙarshe.
Yawwa, to kamar yadda kuka jijji wannan, wato abubuwan rikodin ɗin da ne suna da yawan gaske. To amma dai abin da nake so ku fahimta, mu yanke abin saboda zai yi tsawo. Daga ƙarshe shi wancan mutumin da aka haɗa ni da shi sai ya ce, sai shi yaron da yake muke wannan maganan da kuka ji, sai yake cewa to yanzu in tura masa da kuɗin mota. In na tura masa da kuɗin mota zai je ya ɗauko kayan sai ya taho da shi nan Kano, shi yana Jigawa, zai taho da su nan Kano, sai mu je a canzar da kuɗin, sai mu ɗauki namu sai mu kai musu. Na ce to kamar nawa kake so a tura? Sai ce ito yanzu tun da komai ya yi tsada, daga ƙarshe dai abin da zai je, abin da zai same shi, to ko 10,000 na turo zai kawo shi har inda nake, daga lungun su a fito da shi a kawo shi ina ne, a kawo shi ina ne, a kawo shi Jigawa, sannan ya hayo mota daga Jigawa ya zo Kano. Na ce 10,000 ta ishe ka? Ya ce i. Na ce ta ishe ka? Ya ce i. Na ce to yanzu shi can kayan nawa za ka ɗauko? Ya ce zai fara ɗaukowa dai idan ya yarda ya ba mu rafa uku to zai kai wajen miliyan 8 kuɗin.
Na ce to kaga in dai har ka tabbatar ya bada wannan rafa, ka je karanto 10,000 ko a ina take, ko a ina take, ka je karanto ta ka taho. Idan ka zo muka sai da kayan, a cikin nawa ribar da muka samu a cikin nawa zan baka ka biya wancan wanda karanto ɗin, ni zan biya maka. Shikenan, daga nan kullum ɗin ɗin ɗin, shikenan har yanzu ba mu ƙara magana ba, har yanzu bai ƙara kira na ba, in ma na kira lambar ba ta tafiya. To kaga ashe zalunci ne. Shi yasa na ce mutane su kula, su lura da kyau a waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kuma ga dalolin da ya turo min zan nuna muku. Gan su ga su, ka gani, kun ga duk dala ɗari ɗari ne, har da wannan wai an sa ta a ruwa don iskanci. To idan haka mutane idan an haɗu da irin waɗannan abubuwan, ko a Facebook ko a WhatsApp, ko haka kawai mutum ya kira ka baka san shi ba, bai san ka ba, ya ce wai za ku haɗa wata gwiwa, a haɗa taimako, zai taimake ka, za ku samu riba. Bara fa an taɓa min irin wannan, wallahi azim, bara an taɓa min irin wannan, a Ankara nake. Shi ma aka so in tura kuɗi, wai wani ne ya kira ni wai daga Fatakwal, wai yana wai suna harkar sayan irin man juye haka. To yana zuwa kamfani ya karɓo man, shi kuma sai ya sayar da waɗancan kwastomomin. To yanzu shi ya tafi Fatakwal, shi ne yake so ya haɗa ni da su, ni in je kamfanin in siyo. Abin da ake sayar da shi a kamfanin ₦110,000 duk jarka ɗaya, shi kuma abin da yake sayan musu da shi ₦230,000. Kaga ba ƙaramar riba ba ce. To don haka aka tura mun namba wani Alhaji Aminu da namba waye da namba waye, duk muka yi magana da su. Sun da ta ni kidahumi ne. Daga ƙarshe sai shi ya ce sun sauka a hotel, hotel ɗin da ya faɗa ni ban ma taɓa jin sunan shi ba, kuma a nan Kano. To amma dai tunda dai ba ko ina na sani ba, kuma abubuwa da yawa, na ce wajen ina ne, yi mun kwatance wajen Bamfai. To amma yanzu in kawo masa samfurin jarka guda uku, idan suka gani ido da ido to za su tura mun kuɗi, sai a je a kawo. Dama jarka 100 aka ce za a siya. Kaga kuɗi ne masu kyau. Inda ka kaddara fa duk jarka ɗaya fa za a ci 130,000 ko sama da haka. To shi kenan, sai na ce to yanzu sai na kira wancan shi mai man, ainihin mai kamfanin. Na ce to kai za ka ba mu samfur kala uku. Ya ce to ba komai, yanzu yanzu nan za a ɗoro a mota, amma in ba da 30,000 kuɗin mota, wanda zai zo ije ya kai musu can su gani. Idan ya kai musu, ka fa gani fa ina nan gida, ina nan ƙasa mai tsarki wai, amma shi yana Fatakwal, shi ya haɗa da su, su kuma suna Abuja masu kamfanin, masu ba da man, su kuma waɗanda za su sai man suna nan Kano. Don haka in ba da 30,000 za a ɗoro samfur ɗin guda uku a mota, sai a kawo musu nan Kano hotel ɗin, sai mu zo mu haɗu da su a Kano, sai su bani, sai in je in nuna musu. Idan suka gani sai su tura mun kuɗin wannan jarka 100. Na ce to shabash ililin. Inda na ce a ba zai yiwu ba, sai dai in shi zai turo motar. Idan ya turo motar da kayan, sai mu zo mu haɗu a Kano ɗin, sai in je in nuna wa ogan. Idan na nuna wa ogan, sai ya bani kuɗin, sai in ba shi ma 50,000 zan ba shi har da lada. To tun daga nan ba a ƙara kira na. Don haka nake cewa 'yan uwana, wannan ya shiri namu na Gaskiya Ɗaya Ce yau anan ta karkata. Don haka 'yan uwa, duk wani abu da za ku ga an turo mun, ko a ce ku yi kaza, ko a ce ku yi kaza, ko a kira ko a Facebook, mafi yawanci ƙarya ne, damfara ce, zalunci ne. In kuma ka shiga za ka a faɗa ma abu ruwa, sai kuma a nuna maka ɗan abin da za ka bayar ɗan kaɗan ne wanda za a yi wata irin hidima. Wanda duk yake da hanyar da zai yi maka hanyar miliyoyin kuɗi, to wallahi tallahi ba zai nemi ₦10,000 ko 30 a wajenka ba. Ba zai nema ba. Ita ɗin me? To wannan shine, Allah sa mu dace.
Sannan daga ƙarshe ina ba 'yan uwa shawara mu riƙa yin abin da ya dace wajen kula da lamura na 'yan damfara wannan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.